Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana wata sabuwar hanya da mutane suke amfani da ita suke samun dala 20 20 for free. Kuma idan an yi withdraw yana fita, idan an yi withdraw yana fita. Ka dau abin da muhimmanci a gare ka. So amma kafin mu ji katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye maka link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na farko. Wannan shine link na farko da zaku zo ku yi register da shi wannan website din. So link kuma na bidiyo na uku, zaka iya ka join na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin kake samun update akan lokaci. So dan kana link ɗinka kamar haka, zai buƙaci ka sign up a nan gurin, zai kawo maka wannan form din a domin ka zo ka yi register da shi wannan website. Bayan ya kawo ka nan, zaka zo ka danna inda aka ce zaka yi amfani wajen register, ka yi ka amfani da email. So bayan ka yi amfani da email, misali, sai ka zo ka sa password, ka dan sa strong password, sai ka maimaita wannan password din. Password din zaka iya sa mai ƙarfi, misali ka sa irin hash ko kuma star, ka sa suna babban baki da ƙaramin baki da irin wannan characters din kamar da kuke gani. So zaka yi amfani da su kamar da kuke gani a jikin screen. Misali, ga irin misalin password din da ku iya sa nan. So wani ba su gane da ake sa password strong ba kenan. So wannan invitation code din za ku rabu da shi a domin samun bonus. Sai ku zo ku sa wannan captcha din da ya baku a nan gurin, sai ku zo ku saka shi kamar haka. Ga nan ya bani 7146. Sai ka zo ka saka shi a nan gurin. A nan gurin ina kace enter ɗin nan, please enter ɗin nan, sai ka zo ka zuba wannan code din, sai ka dai scrolling a hankali. Su ga wani guri nan ina ya buƙaci ka amince da dokokin su. Misali, sai ka ina kace a wannan a circle din, misali, sai ka ga ya nuna maka yayi good, sai ka danna akan sign up. Bayan kana akan sign up now, za ka ga register ka tayi successful. Ni already na account, zan login na account ina kamar haka. Kana gama rijista haka, sun kawo maka wannan announcement din. So zaka ga sun ce za su baka dala 20 na rijista. Kuma ga nan, dan ka duba wajen asset, zaka ga sun baka wannan dala 20 din. Sai ka dawo ka danna akan wajen asset ɗin nan. Bayan kana kan wajen asset, zaka ga sun saka maka dala 20 ɗinka a nan gurin. So amma ba za ka iya cire ta ba a lokacin. So zaka zo ka sai wani package ne, ba buƙatar ka saka ko sisi, ba buƙatar ka saka ko sisi, ba a saka kuɗi. Kamar da na ga muku a farko, ba a saka kuɗi a wannan website din. Sannan kuma idan an withdraw yana fita. So bayan sun baka wannan dala 20 din, me ya kamata ka yi? Sai ka dawo a ɓangaren home ɗin nan kamar haka. Bayan ka dawo a ɓangaren home, misali, zaka iya shiga Telegram group nasu domin kake samun update akan lokaci. So misali, zan cancel wannan announcement din, sai ka zo ka danna wannan buy now din. Zaka sai wani token ne mai suna MFT1. So idan ka sai wannan token ne mai suna MFT1, zai dinga ajiye maka kuɗi duk daily, zai ke ajiye maka 0.1 na tsawon kwana 300. So sai ka danna akan buy now. Bayan kana akan buy now, sai ka danna akan confirm purchase nan, sai ka danna akan confirm. Bayan kana akan confirm, zaka ka saya successfully. Bayan ka gama saya, sai kai back kamar haka. Bayan kai back kamar haka, sai ka cancel wannan announcement din, sai ka dawo ɓangaren nan gurin ina aka ce lottery nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Zaka zo ka danna akan lottery ɗin nan kamar haka. Bayan kana akan lottery kamar haka, so za su baka damar kai spinning. So idan ka danna akan spin, misali, duk abin da kai winning a nan gurin, misali, kasancewar abin ya kasu kusan gida tara ne, misali kamar haka. So misali, a nan gurin zaka iya kai winning 0.0, kai winning na $0.5, zaka iya kai winning na dala 1 ko kuma 0.1 ko kuma dala 2, ko kuma kai winning na NFT2, ko kuma kai winning na NFT3, ko kuma kai winning na MFT4. So duk wanda kai winning wannan, idan kai winning shi wannan ya fi samun kuɗi sosai. Zan muna bayani a ƙarshe. Misali, a idan kai wani MFT3 ko kuma MFT4, duk rana idan ka siya wannan, so zai ke baka wani dala 2, dala 7. Kullum zaka iya withdraw na dala 7 7 har zuwa ma sama da haka in kai winning ka sa'a. Misali, sai ka danna akan go, zaka ga yana winning, yana running kamar haka. Za ka ga abin da ka winning, da abin da Allah ya sa kai nasara a ciki za ka samu. Kamar yadda kuke gani, mun winning na 0.1, sai mu kara akan spin kamar haka. Bayanin spin shi ma abu ne mai zaman kanshi. Misali, ba wai misali idan kai farkon register za su baka damar kai spin so ɗaya, so ɗaya za su baka damar kai spin so ɗaya. Kamar yadda gani, ga nan mun winning da abin da ka ba dai ba za ka yi loss ba, amma za ka samu mafi ƙarancin abin da ka samu shine 0.1. So misali, idan na koma akan back, misali kamar haka, sai ka dawo wajen a inda aka ce team ɗin nan. Idan ka akan team kamar haka, so za ka copy na wannan link din. Idan ka copy na wannan link din, za ka share nashi duk wata kafa ta sada zumunta, group group, za ka dan share na wannan link din, kai bayani ga wata hanya da ake samun kaza, shine za ka yi bayani akan wannan hanyar. So bayan ka tabbatar ka copy link din, ka dan share nashi, misali, sai ka koma ɓangaren lottery ɗin nan, misali kamar haka. Duk mutum ɗaya idan ka kawo, za a baka damar kai spinning guda ɗaya. So duk spinning din Allah ya baka sa ka samu wannan abu, wannan guda biyun ko wannan guda biyun ko uku nan, duk wanda ka samu za ka samu kuɗin da baka mamaki ta hanyar amfani da spin and win ɗin nan. So misali, bayan ka gama akan ɓangaren spin and win ɗin nan, misali ga wani guri ina ka ce a sign in. Shi kuma wannan kullum zaka shiga kake sign in, zai ke tara maka wani abu. Kullum zaka claim na wani abu dan kana kan sign in nan kamar haka. So kullum zaka iya claim na 0.1 ko kuma 0. Ga dai shi nan, ga dai da abin da kai winning shi ma, misali na rana kaza, rana biyu, kullum dai zaka ke shigowa kana danna akan sign in today ɗin nan. Kullum zaka yi. Ni ko already na riga na yi, sai dai goben Allah kai mun kara. So bayan ka gama, zaka yi withdraw din kuɗin ka. Misali, kuɗin ka idan ya kai kamar dala 2 kamar haka, zaka zo ka danna akan asset. Bayan kana akan asset, idan ka zo ka danna akan withdraw button ɗin nan kamar haka, zaka danna akai kamar haka, zai buƙaci ka zaɓi method din da kake so ka cire. So zaka iya ka cire ta BNB Smart Chain ko kuma ta Tron, duk wanda kake so ka amfani da shi zaka iya ka cire. So misali, zan amfani da BNB Smart Chain ɗin nan kamar haka. Bayan ka zaɓi BNB Smart Chain, misali, sai ka shiga exchanger, kowace kalar exchanger zaka je ka shiga ka yo searching na BNB Smart Chain BEP20, sai ka copy na wallet address ɗin, ka copy wallet address ɗin, sai ka zo ka paste a nan. So sai ka minimum abin da aka iya cewa shine $2, sai ka paste ɗin nan $2 kamar haka, sai ka saka $2, sai ka danna ka ce send. Kana danna akan send ɗin nan, za su tura maka verification code a shi wannan email ɗin da kai register. Sai ka ɗauki wannan verification code ɗin ka saka a nan gurin. Kana saka wannan verification code ɗin nan, sai ka danna akan withdraw button ɗin nan, za ka ga kuɗin ka ya shiga successfully. Idan tambaya, aje mana comment section, sai idan mun haɗe da ku a next video.
Let the